Mataki akan wannan abun ba. Ai ma yarinya fyaɗe don yana tunanin wai ɗan sanata ne?
Gaskiya ne.
To ai ko ɗan waye a garin nan, in dai magana ce ta fyaɗe kuma aka yi bincike aka tabbatar cewa yayi, akan me ba za a hukunta shi ba?
Gaskiya ne.
Ya ba za a hukunta shi ba?
Gaskiya ne. Mu ma dama
Ai ba ma shi ba, ko waye ne kai, ko da a ce mahaifin nan nashi yau aka kasance yayi wannan abin, ai sai an hukunta shi, balle kuma ɗansa.
Gaskiya ne.
Ai ba gata ma ya yi mata ba yarinyar, ai ya cuci yarinyar. Saboda kar ta rasa mijin aure? To ai a hakan ne ma za ta rasa mijin aure saboda ba a ɗauki matakin komai a kai ba. Haba, malam ya bani kunya. To babu matsala. Shikenan. Ni zan jagoranci zanga-zanga da za a yi a kan yarinyar nan na a ƙwatan mata 'yancinta.
Wannan gaskiya ne.
Amma ni zanga-zangar da zan yi ta lumana ce.
Alhamdulillah, wannan gaskiya ne.
Babu komai. Rakiya, zo ki kawo musu abin sha. Kai, abin nan ya ɓata min rai, ya kiɗima ni gaba ɗaya. Malam ya bani mamaki. Ya ban mamaki. Ta ya zai ya ƙwato wa yarinyar nan 'yancinta idan ba a kai gurin hukuma ba? Idan aka yi wa 'yarka fyaɗe, fyaɗen nan sai a dole ma tun kafin ma a je asibiti sai an nemi hukuma.
Gaskiya ne.
Kuma duk shi bai ba.
Mu je ku tashi. Ranki ya daɗe. Kai ne da magana.
Ni? Ranki ya daɗe, dama mun zo wajen ki ne akan yin wani abu da yake faruwa. An yi wa 'yar gidan malam fyaɗe.
What? Fyaɗe?
Gaskiya ne. Wannan abu ne ya sa muka zo domin mu sanar da ke. Saboda an yi wa 'yar gidan malam fyaɗe a cikin unguwarmu, mu kuma mun kasa haƙuri akan abin da yake faruwa.
Fati tashi. Yawwa.
What? Fyaɗe fa ka ce min?
Ƙwarai.
Ya malam da hankalin shi da tunanin shi, saboda yana ɗan gidan ɗan majalisa gagara ya ɗauki mataki akan abun nan. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Cut. Mun gama. Mu je to. Magana ka ta farko. Action!
Me?
Ranki ya daɗe.
Za ka maimaita.
Ranki ya daɗe.
Bari sai na ce action. Action!
Ranki ya daɗe. Dama mun zo ne akan yin wani abu da yake faruwa akan fyaɗe da aka yi wa 'yar gidan malam.
What? Fyaɗe?
Yakubu.
Eh, shi ne abin da ya kawo gaskiya. Yarinya ce 'yar gidan malam.
Shi ne abin da ya kawo mu sati.
Dan Allah ka ɗaga murya. Eh, ka ɗaga murya.
Rolling. Sauri fa muke. Action!
Ranki ya daɗe, dama mun zo wajen ki ne akan yin wani abu da yake faruwa da aka wa 'yar gidan malam fyaɗe.
Fyaɗe?
Yes.
Gaskiya ne, wannan abin shi ne ya kawo mu. An samu wani ɗan gidan sanata a unguwar cikin unguwarmu. Ya yi wa wata yarinya fyaɗe 'yar gidan malam, kuma shi malam ya kasa ɗaukar kowane irin mataki. Saboda iya tsoron cewa idan har magana ta fita, saurayin da ke zuwa gun 'yarsa zai iya fasawa neman aurenta.
What?
Ƙwarai kuwa, wannan abu shi ne ya sa gaba ɗaya mu kuma hankalin mu ya kasa kwanciya, muka ce dole sai mun zo mun yi reporting domin a ɗauka yarinya aiki.
Sorry.
Kin jikinki yana ciki. Tashi, tashi ki zauna, kar ki selfie da.
Yauwa, saboda ina ganin wannan ɗaga hannun.
Rolling. Action!
Ba sai na tashi ba.
Eh, a'a, da tashin ai zaki tasan musu.
A za ki tashi wannan ɗaga selfie ɗin da yake ina gani a glass ɗin can.
Action! Eh, yana ana gani a can. Action! Fati, tashi.
What?
Ka saka a silent.
Fyaɗe?
Sorry, director.
Ai kana set, mu je.
Bari in sa waya ta.
Ni ma so nake in sa ta da kira ya katse ne sai ya shigo. Ita ma tun da.
I'm still rolling.
Mu je.
Still rolling.
Zauna sai ki tashi.
Da Allah ba su abun sha su ɗan sha su cika maƙoshinsu. Abun nan ya ban mamaki, malam, ina tunanin cewa shi wannan abun idan misali ya faru akan wani, shi mai iya taimaka musu ne, amma sai gashi shi da kanshi ma abun ya faru a cikin gidansa, amma ya kasa ɗaukan mataki gaba ɗaya, yana tsoron wani ɗan sanata.
Wallahi ranki ya daɗe, kawai tsoro ne.
Sai Fati ki ce to ni zan ma jagoranci zanga-zanga, ku za ku biyo bayana. Action!
To ni da kake gani na, ni zan jagoranci zanga-zanga, amma ni zanga-zanga ta ta lumana ce. Ka fuskanta ko? Abin da za a yi kenan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yauwa, za a bi ma yarinyar nan haƙƙinta.
Haka muke so da.
Alhamdulillah.
Allah ba mu iko.
Yauwa.
Haka muke so, Allah ba mu iko.
Allah ya taimake mu.
Kai jama'a.
Allah ya taimake mu.
Kai.
Cut.
Mun zo wajen ki ne akan yin wani abu da yake faruwa akan fyaɗe da aka yi.
Fyaɗe?
Ƙwarai kuwa, fyaɗe.
Wani yaro ya ɗan gidan sanata a unguwarmu ya sami 'yar gidan malam ya yi mata fyaɗe, kuma shi malam ya kasa ɗaukar kowane irin mataki, kuma an rasa mai yin ƙara akan abu. An yi magana ya ƙara, shi kuma ya nuna gaskiya ba zai ƙara ba, saboda yana gudun cewa idan ya yi ƙara saurayin da yake neman 'yarsa zai iya tunanin cewa ko ya fasa wannan abin, yasa gaba ɗaya shiru ya kasa cewa komai har yanzu. Domin kuma gaskiya abin ya ishe mu haka, kuma ba za mu iya haƙuri ba, dole sai mun zo mun yi report domin a san yadda za a ɗauki mataki akan wannan abin, saboda abin gaskiya ya yi yawa.
Kai, wannan ai ba daidai ba ne. Ta ya za a yi a ce an yi wa yarinya fyaɗe a ce wai za a ɓoye shi? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai wannan ba hujja ba ne a ce wai don wai yana ɗan sanata. Ai ko ɗan waye a Najeriya, in dai magana ce har ya an taɓa an yi bincike an tabbatar cewa ya yi wannan fyaɗen, ai ya zama dole a hukunta shi ko ɗan gidan uban wane ne.
Gaskiya ne, amma muna goyon bayan haka.
Wannan wani irin abu ne? Shi malamin da hankalinsa da tunaninsa amma ya tsaya bai ɗauki mataki a kai ba. To nan asiri mutane dubu nawa ne gashi nan an yi fyaɗen kuma an ɗauki mataki a kansu. In kai shiru ai ka cuce ta kuma ka cuci yarinyar da aka wannan ɗin.
Sai fahimta ya kasa fahimta har yanzu. Shi yasa kawai muka yi muna ganin za mu samu fita a nan gunki.
Shi ya sa muka zo wajen ki.
Tabbas za a samu. Matuƙa gaya in dai muka yi bincike muka tabbatar cewa yaron nan shi ya yi ma yarinyar nan fyaɗe, to ba zai taɓa sha ba ko ɗan gidan uban wane ne a garin nan. Amma abin nan ya ɓata min rai kuma ya tayar min da hankali. Na gode muku, Allah ya saka da alkhairi. Bari in sa a kawo muku. Rakiya, zo ki kawo musu ruwa su sha kai.
Hennessy ɗan taho da sauri. In kika kira sai Hennessy ki zo. Sai ki tsaya.